Kallo da sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da
Kallo da saurare, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Muleka. To, yau dai za mu tattauna da ɗaya daga cikin gwarzo shahararre a fannin wake.
Gaskiya ne wannan.
Ranka ya daɗe, an ce waka a bakin mai ita tafi daɗi, za mu so mu ji sunanka da ɗan takaitaccen tarihi.
Alhamdulillah. Sunana Shamsu Muktar Salisu Katsina. Ina ɗaya daga cikin mutanen da ke sai da wake a Alabar Rago. Kuma masha Allah, alhamdulillah, gaskiya ba abin da za mu ce game da sana'ar wake sai dai mu godiya ga Allah. Saboda duk abin da muke so bakin gwargwado Allah ya bamu. Ba dama ba abin da mutum ke bukata a rayuwa sama da rihin asiri. Insha Allah kuma gaskiya mun samu. Alhamdulillah. Muna cikin ma yanzu haka.
To, ranka ya daɗe, za mu so mu ji takaitaccen tarihin ka da ma me ya ja ra'ayinka ka shiga wannan sana'a, shin ka gada ne ko kuma?
A gaskiya wannan business ɗin na gada ne. Na gada tun ga baban babana, ma'ana kakana kenan. Shi ya yi wannan business ɗin, sannan babana ma ya yi. Then after, bayan na gama makaranta, sannan babana ya zo ya involving ina a cikin business ɗin. Kuma thank you, masha Allah, gaskiya na ga a ci gaba sosai a ciki, kuma business ne wanda insha Allah akwai sirri mai kwari ciki wanda sai in kana cikin shi ne zaka san me ke cikin shi, kamar mu kenan.
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji wake ma ya kasu kaso nawa?
Gaskiya wake ya kasu kaso kusan biyar ko shidda. Muna da Olotu Neja, muna da Oloyi Neja, muna da Olotu Maiduguri, muna da Kwalabe, muna da farin wake ƙananu, muna da farin wake manya, muna da iron beans. Shine ƙarshe a fari. Farin ma kashi uku ne: akwai fari ƙananu, akwai medium size, akwai bigger size.
Ko menene bambance-bambancen?
Bambance-bambancen su?
Najeriya ake yi?
Dukkansu a Najeriya ake yin su. Akwai wanda Katsina ke nomawa, akwai wanda Jigawa ke nomawa, akwai wanda Maiduguri ke nomawa, kuma still akwai wanda Neja ke nomawa, akwai wanda Sokoto ke nomawa. Amma dai mafi yawanci inda suka fi yawan noman farin wake shine Neja, manya kenan. Neja sun fi yawan manyan farin wake. Ƙananu kuma har ga Allah Katsina, mafi yawanci a Katsina an fi yawan samun shi. Dan akwai kuma misi-misi mai tukal, which is kwalabe. Kwalabe shi ana samun shi ne a jihar Jigawa, Babura, Maigatari. Maigatari is Babura, yes. Dan Garkin Daura, Garkin Daura kuma Katsina ce, amma daga can suke kawo shi Garkin Daura. Kuma ana samun shi a Mashi again. To kin ji, muna da wake kashi-kashi, almost kashi bakwai ko takwas. Kamar yadda na lissafa maki, akwai farin wake ƙanana, akwai farin wake medium size, akwai farin wake manya, then akwai Neja, a Olotu Neja hudu, akwai Oloyi Neja biyar, akwai honey beans shidda, then akwai Olotu Maiduguri bakwai. Shine kalan luwan waken da muke da su.
Kamar yadda ka faɗa, ka kwana 2 a cikin wannan kasuwancin, ya zaka kwatanta yadda sana'a take a da da yanzu, sannan kuma menene bambancin kasuwancin wake da a nan kudu da arewa?
Eh to, bambancin shine kamar yanzu duk wanda ke Lagos, for example wanda ke Lagos da wanda ke misali a ce Katsina, for example a ce Katsina, kin ga dole idan ka saye shi a can akwai kuɗin mota da zaka biya mai na zuwa nan. To da wannan kuɗin mota wanda zaka biya mai zuwa nan da can, kin ga babu yanda za a yi farashin ya zo ɗaya. Kuma kai da ka saye shi akwai kuɗin shago a ciki, akwai kai kanka naka riban, mai iyali akwai kuɗin abincinsa ciki da sauransu. Sai dai ka lissafa sannan ka san me za ka sayar, sai ka sa naka, saboda hanyar da zai biyo before ya zo ma yakan iya ɗaukar lokaci. Wani yana iya kai one week kafin ya zo Lagos, wani 4 days, wani 5 days, is depends of motar da ta ɗauko shi.
To ciyaman, ta fannin gudunmuwa, wani irin gudunmuwa da ci gaba aka samu tun fara wannan sana'a?
Gaskiya mun samu gudunmuwa wadda ba abin da za mu misalta ta da shi, sai dai mu ce mun gode ma Allah, saboda bayanin yana da tsayi. Tsayin shi shine lokacin zan iya ba da tarihin ma lokacin ni da na fara. For example, ni lokacin da babana ya ce min in zo Lagos, ga yadda yanayin wake yake da sauransu, amma in zo in ga yanayin yadda business din yake. Na zo, alhamdulillahi, Dole dama a kasuwa sai ka samu mai gida, kuma ni a rayuwata ban da wani babban mai gida wanda ya wuce Abdurrahman Ɗanzaki. Shi ne mai gidana a Lagos. Shi ya koya min wannan business ɗin bayan babana ya turo ni. Kuma da na zo da buhu almost, ina iya cewa da buhu takwas na zo. Amma yanzu within 6 years to 5 years ago, yanzu ba a magana wai ko buhu 200, sun wuce ma haka, saboda sirrin da ke cikin business ɗin. Sai dai wanda ke cikin shi kamar mu za mu iya ba da misalin shi. Tunda
Ko adadin mutane nawa ne suke ci a ƙarƙashin wannan shagon?
Gaskiya adadin mutanen da suke ci ƙarƙashin wannan shagon, iya ni kaɗai ina da sama da mutum shida.
Kallo da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan sabon tasha tamu ta RM Hausa TV, wanda yake nan babban birnin tarayya Abuja, Najeriya. Wannan tasha tamu ta shirya tsab domin kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa, nishaɗantarwa, faɗakarwa. Daga cikin shirye-shiryenmu akwai Mu Leƙa Kudu da Arewa daga masarautunmu. Siyasan zamani, zamantakewan aure.
Ga ta da kanta za ta wanke ɗanta da hatimin Annabi Suleiman.
Mata a siyasa, mu tattauna, ran shagulgula, noma tushen arziki, matakin nasara, kasuwa gidan hada-hada, tukunya mai daɗi. Wannan shiri na tukunya mai daɗi zai dinga kawo muku girke-girke irin na zamani da na gargajiya masu ɗanɗano kala-kala. Farka mata, wanda zai dinga kawo muku shirye-shirye kala-kala akan sana'o'i na mata iri daban-daban. Labaran RM. Wanda zai dinga kawo muku labarai na gida da wajen Najeriya gabaki ɗaya domin al'umma su ji abubuwan da suke wakana a ƙasa Najeriya da kuma maƙotanmu. Sai filin nishaɗantarwa, inda za ku dinga samun labarai masu daɗi, ɓangaren labaran tatsuniyoyi ne, harkar 'yan Kannywood, wato masu harkar fim. Za ku dinga sauraron mawaƙanmu na gargajiya na da da kuma na zamani yanzu da waƙe-waƙe masu daɗi da gamsarwa daga wannan tasha tamu ta RM Hausa TV, wanda ke babban birnin tarayya Abuja, Najeriya. Samun waɗannan daɗaɗɗen shirye-shiryenmu, to ku dai ku kasance da wannan tasha tamu ta RM Hausa TV, wanda take kan YouTube channel ɗinmu. Mun gode, a sha kallo lafiya.
Rusa. So yanzu shine dole duk inda zaki ga shago kikan iya ganin mutum sama da huɗu ko biyar a cikin shi, banda wa'anda suke ƙasan masu shagon. Kin gane?
Me za ka ce wa kwastomomin ku dangane da nau'in ingancin wake?
Gaskiya ba abin da za mu ce ma kwastomomin mu sai dai mu yi godiya. Mu especially yadda suka ɗauke mu, mu ma muka ɗauke su da mutunci. Za mu zo in abu ya rage za mu gaya masu ya rage kuɗi, za mu rage masu farashi. In abu ya ƙara za mu gaya masu abu ya ƙara, kuma za su ɗauki farashi.
Ga wanda ya kalli shirin nan yana so ya mu'amala da wannan shago mai albarka, shin ta wace hanya zai same ku, kamar address naku?
To muna da address, for especially zai iya samun mu ta number waya kamar haka: 08144051718. Insha Allah in dai ya bugo wannan number zai same ni available.
Masu kallo da sauraro, kun ji yadda hirar mu ta kasance da ɗaya daga cikin attajirai kuma shahararrun masu hada-hadar harkar wake a wannan kasuwa ta Alaba. Ranka ya daɗe, mun gode.
To Allah saka da alheri.
Bashir Salisu, ana Shamsu Sale, ina ɗaya daga cikin wanda muke sayar da wake a kasuwar Alaba Rago kan farashi mai sauƙi. Muna fatan addu'a Allah ka mana kasuwa mai albarka, Allah kuma ka mana sauƙi na rayuwa. Alhamdulillah, mun gode.
Ko buhu ko mai
Ko buhu ke so, ko mai customer ke so, muna da shi. Muna da honey beans, kwalaban misimisi, neja, olotu, ba wanda ba mu da shi. In dai wake ne a kasuwar Alaba Rago, ba wanda ba ma sadaka.
Kuma duk inda mutum yake so za a mai.
Duk mutum abin da ke so za a yi mashi, ko tirela da ke so za mu bashi, muna da shi kan farashi mai sauƙi. Masha Allah, mun gode. A nan kasuwar Alaba Rago, bakin bus stop.
Lamba na shine 08036 090653, 08060665399, a bus stop, kasuwar Alaba Rago. Masha Allah, mun gode.